Mutum nawa ne ya yi sallama ma ɗan uwan shi ya ce, kafin Ramadana na cuce ka, amma yanzu dan Allah ka yafe mu? To, sunana Muhammad Nuru Khalid, ni ne shugaban cibiyar bincike da kiran musulunci, wato Islamic Research and Da'awa Foundation, kuma ana min laƙabi da Digital Imam. To, goman farko goma ne wanda yake na rahama, wato mabuɗi ne na samun rahamar Allah. Cike yake da rahama ta Allah Maɗaukakin Sarki, saboda bayinsa gaba ɗaya za a ɗunguma a tafi wajen shi neman rahama, shi kuma yana saukar da rahama tasa a cikin bayin shi. Musamman a irin lokacin nan da muke ciki, muna ƙishirwar rahama, don haka lallai ne mu tuba, wacce tuban nan ita ce za ta buɗe ƙofar samun rahamar Allah ɗin. Mu koma ga Allah don mu samu rahamarsa. Wannan ya nuna kenan mu sadaukar, mu bayar, mu yi kyauta, mu yafe, mu yi haƙuri, mu ƙara ibada, mu ƙara kusantakar Allah, mu ƙara fahimtar Alƙur'ani, mu yi aiki da shi. Eh, ai falalar ita ce Allah zai buɗe ƙofar rahamarsa. Sannan kuma za a dinga ‘yanta kowane dare, za a ‘yanta mutane kamar 100,000 waɗanda za su samu rahamar Allah. Wayannan mutane masu laifi sun cancanci su shiga wuta, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yafe musu, ya ‘yanta su, ba za su shiga ba. Wasu daga cikinsu sun cancanci ne a azabtar da su, a hana su, su zauna cikin yunwa, cikin wahala, cikin tsadar rayuwa, su rasa yadda za su yi, amma sai Allah ya ‘yanta su. Ashe daga cikin falalar da za mu samu a wannan goman azumi na farko shine in mun ƙara kusantakar Allah Maɗaukakin Sarki, za mu samu mafita daga matsalolin da suke fama suke damun mu a ƙasar mu Najeriya. Musamman ma idan mun kyautata tsakaninmu da mahalicci da tsakaninmu da bayin Allah. Kyautata tsakaninmu da mahalicci, mu yawaita sallah, mu yawaita azumi, mu yawaita zikiri, mu yawaita karatun Alƙur'ani. Wannan musulmai da dama suna da ƙoƙari a cikin Ramadana a ƙasar nan. Amma inda muke buƙatan mu gyara shine tsakaninmu da mutane. Mutum nawa ne ya yi sallama ma ɗan uwan shi ya ce, kafin Ramadana na cuce ka, amma yanzu dan Allah ka yafe mu? Mutum nawa ne ya je ya samu ɗan uwansa ya ce, kafin Ramadana ba na gaisawa da kai saboda kamun laifi, amma yanzu na yafe maka? Wannan shine abin da ake so. Sannan mutum ya yi cefane ya kawo, ya raba wa maƙotansa, ya faɗaɗa wa iyalansa, ya kyautata wa abokan aikinsa da maƙotansa. Allah ya sa mu dace. A'a, babu guda da za a ce shi ne aka keɓance, amma dai wanda ya fi mahimmanci shi ne wanda nan da nan zai kai ga baka. Wato abincin da mutane za su sarrafa shi yanzu yanzu su ci. In kana da daman ka sarrafa, Yana da kyau kai ka sarrafa musu. Misali, wasu sukan yi kunu da ƙosai su kai masallatai, wasu sukan yi abinci su kai masallatai, ana ƙoƙari ta wannan. Amma a wannan karan ƙoƙarin ya fi kamata ya yi girma, mutane su yi sosai, su dinga bayarwa, su dinga yafe waɗanda suke bi bashi, su yi kaza da kaza. Babu ma wanda ya kai lada kaman ka je ka dubi wani mai iyali mai yawa, yana da yara ƙanana, ga kaza ga kaza, ga shi talaka, ka je ka kai masa abincin da ƙila zai yi wata guda yana ci, ko ya shekara guda yana ci. Wannan ya fi mahimmanci fiye da ka kawo ƙosai masallaci. Kirana ga al'umman musulmi shine mu dage wajen yin abubuwa guda uku. Na farko, mu dage wajen yin addu'a ma ƙasarmu. Najeriya na buƙatan addu'a. Na biyu, mu dage wajen canja halayenmu, musamman akan yadda muke amfani da tattalin arziki. Jiya wani ya zo wajena yana koka mun cewa babu abinci a gidan shi, in taimaka mishi in ba shi abinci. Amma ya zo daidai lokacin muna cin abinci, kuma na ce ya ɗibi abinci ya ci. Kuma abin mamaki, wallahi azim, mun gama cin abincin nan, mutumin nan ya bar cokali guda ko biyu na abinci a plate ɗin. Sai ni na ɗauka na tattare na ci. Na ce to kaga muna kukan abinci amma muna almubazzaranci. To sai mun canja yanayin mu a ƙasar nan. To cokali ɗaya ai zai samu mashiga. In dai muna ganin cewa halin nan da muke ciki muna so mu fita, wallahi sai mun canja halin mu. Zubar da abinci fa ake yi duk da wannan tsadar abincin da ake. Kaga mutum ya zubar da abinci. Dole mu yi ƙoƙari mu gyara. Sannan abu na uku, mu yawaita kyautata alaƙa tsakaninmu da mahalicci ta hanyar yawar istighfari da yin ibadu da gyaran hali. Allah ya sa mun dace.